Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka cikin wannan lokaci. Cikin wannan rana ta 27 ga watan 5 ɗin shekarar 2024 da muke ciki, inda a yanzu haka dai muke ɗauke da wasu labarai sahihai ingantattu daga jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso, Togo tare da ƙasar Chadi, inda a yanzu haka ƙasashen yankin Sahel ɗin guda biyar suka gudanar da atisayen sojoji don yaƙar 'yan ta'adda a yankin Sahel ɗin, wanda wayannan ƙasashe suka haɗa da Nijar, Mali, Burkina Faso, Chadi da ƙasar Togo, wanda jamhuriyar Nijar dai ita ce mai masaukin baƙi domin gudanar da wannan atisaye ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, inda a ƙarshe za ku ji wani kiran gaggawa zuwa ga ƙasashen Afirka don su fahimci Turawa ƙarya suke, dole Afirka su farka su tashi tsaye wajen kare kansu, domin Turawa ba za su kare kansu ba, sai dai su kare muradansu da kuma gwara kan al'ummar ƙasar Afirka. Kai dai kawai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Ma'aikatar tsaron jamhuriyar Nijar ta ce ƙasashen yankin Sahel biyar na gudanar da atisayen soja irinsa na farko a yammacin ƙasar da ke fama da ayyukan masu ikirarin jihadi da ke ɗauke da makamai. Nijar, wacce ke karɓar bakuncin atisayen a yankin Tiliya, ta ce ƙasashen yankin Sahel ɗin da suka shiga shirin sun haɗar da Burkina Faso da Chadi da Mali da Togo, sai kuma Nijar mai masaukin baki. Uku daga cikin ƙasashen, Burkina Faso da Nijar da kuma Mali, na suka hambarar da gwamnatocin farar hula sun fatattaki dakarun Faransa da ke aikin wanzar da zaman lafiya a ƙasashen, da zammar ci gaba da ɗaukar ragamar yaƙi da 'yan ta'adda a shiyar, tare da mai da hankali kan neman goyon bayan ƙasar Rasha. Kusan sojoji a gwamnatocin ƙasashen ya sake haifar da matsalar tsaro da rudanin siyasa na buƙatar kayan agajin gaggawa a ƙasashen uku.
Zaki dodon kura, mu saurari bayanin zaki da yi na Afirka. Turawa ma sun jinjina mai bale mu. Ibrahim Traore, President da Burkina ya maimaita irin abin da manya-manyan shugabannin Afirka suka maimaita. Wannan shugabanni gaba ɗaya, Nkrumah, Nelson Mandela, Thomas Sankara, Robert Mugabe, sun sana abubuwan da duka ya suka faɗi. Shi Ibrahim Traore ya dawo ya farka daga barcin da yake ya maimaita irin wannan abu. A cikin bayanin sa ya ce dole ne mu yarda cewar shugabannin Turai, Europeans da America, ba su zo don wani abu ba, ba su zuwa don komi Europe, Africa, sai dai intérêt kansu. Arzikin ƙasarmu ne suke so, arzikin Afirka ne suke so, shine kawai suke zuwa, ba taimakon mu ba. Ya ce muna yaudarar kanmu, ƙarya ne suke mu. America da France da Europeans baki ɗaya, ba wani masoyin ɗan Afirka, kai ba wani masoyin baƙar fata, ya ce a duniya. Duk inda mai mutum yake farar fata, wannan yana gaya mu mai Afirka mu sa cikin kanmu, ba wani farin fata da yake ƙaunar mu. Wannan magana ya maimaita ta da confidence da babban murya, yana gaya mu cewa shugabannin Afirka kowa ya tashi tsaye akan ƙasarsa, ya kare ƙasarsa, ya yi maganin ƙasarsa. Kowane ɗan Afirka ya sani su 'yan Afirka su ne za su kawo mu ƙasarsu ci gaba, su ne za su tsare ƙasarsu, ba Turawa ba. Turawa yaudara ce, ƙarya ne suke yi, ba dan mu suke yi ba, dan buƙatun gabansu suke zuwa ƙasashen mu, dan buƙatun gabansu suke zuwa suna cewa za su taimakon mu, ba taimakon mu suke ba, ƙarya ne. Wannan magana ta yi yawo, amma kana ji 'yan boko mu sun yi shiru, kowa ya ƙyale. Kai, Allah wajen naka ya lalace. Muna son wannan ƙungiya ta IS da duka wa'annan shugabanni ko Abdulrahman Tchiani ya kwatanta irin wannan bayanin da ya yi. Turawa su shi daga bakin shi ya fito ya maimaita irin abin da Ibrahim Traore ya kai. Wannan abu ne wanda zai kara girgiza su. A ƙarshe ya zo ya yi bayanin cewar dole ne mu tashi tsaye an Afirka, musamman mu ne Afirka. Afirka tamu ce, arziki da ake gayi na duniya baki ɗaya muki na biyu 'yan Afirka, amma mu.
Cikin talauci, muke cikin yunwa, muke cikin tsoro, muke cikin badara, muke cikin bala'i. Ya maimaita abubuwa duka wanda ake gai wa Afirka na bakin ciki na muni. Ya ce duka ba komai ba, wannan kuma Turawa da sa hannunsu duka wannan abubuwa ke faruwa. Ba masoyanmu ba ne, ba masu ƙaunanmu ba ne. Mu ne 'yan Afirka za mu tashi da kanmu. In muna tashi mu yi maganin matsalolinmu, mu kawo mu kanmu ci gaba. Wani bature ko Europeans ko America ba za su taɓa kawo mu ci gaba ba. Wallahi yana faɗin cewar ƙarya ne, yaudara ce. Wato hatta demokrasiya ya tabbatar da cewar ƙarya ne, yaudara ce. Ita ma ba wai kawowa aka yi ba don mu ci gaba, an kawo don a ci gaba da mulkin mu. Yayi magana wane ne ya mulki 'yan Afirka? Bubbuku ana kallon mu bayu, an mun mulkin mallaka, an makakannin mu, kuma yanzu ana so a ci gaba da wannan abu. Wannan magana ya ce yana so sai ya kawo ƙarshen ta, su ba za su yarda ba. Dole. Allahu akbar. Irin wa'annan 'yan gwagwarmaya su muke fatan Ubangiji Allah ya kawo musu cikin ƙasar mu ta Nijar. Wato na ji daɗin shawarar da 'yan gwagwarmayar nan suka ba da, irin duba da suka tsaya tsakaninsu da Allah, suka fito suka yi ma gwamnatin CNSP bayani game da ayyuka, suka ba da shawarwari irin abubuwan da ya tankara CNSP su fara yi ma ƙasar Nijar da 'yan uwa. Wato irin wa'annan 'yan gwagwarmaya su ne 'yan gwagwarmaya wanda suke yi dan talaka, dan Allah, dan al'umma, dan ƙasa. Suka ce masu CNSP magana ta farko da ya kamata a fara yi shine ruwan sha. Arzikin da Allah ya ba Nijar wanda ba da misali, ruwan sha. Bai kamata ba a ce har yau a cikin ƙasar Nijar akwai wasu garuruwa inda babu ruwa masu kyau da za a sha, wanda duk duniya ana maganan muna na ɗaya ko na biyu wajen ruwan sha. Suka ce abin arziki na farko da Allah ya ba mu ya kamata a wadatar da 'yan Nijar akan ruwan sha. Abu na biyu suka ce ƙasar Nijar tana da girma, wanda tana daga cikin ƙasashe a Afirka da ake zanawa. Kaso 2 cikin 3 ke kawai ba mutane, kaso guda ne ƙasa ke da mutane. Ta ce me amfanin mutane suna kwana ga hanya, mutane na kwana cikin ɗakin zana, cikin bukka, cikin ɗakuna wanda ba ingantattu ba. Wannan abu ne wanda CNSP ya kamata su duba shi. Gwamnatoci na baya da suka wuce sun ci amana al'umma, sun yaudari mutane, sun ci amana talakawa. A duba halin da talaka yake ciki, a wadatar da mutane wurin zama, kowa ya mallaki muhalli. Ƙasar nan tana da girma, ƙasa ta Allah ce. Allah ya faɗi ƙasa shi ke da ita, shi ke badawa. Kuma dole ne mutane su sani su yarda cewar ƙasa ta Allah ce, dole ne a ingantar da al'umma. Wannan yana daga cikin shawarar da suka ba su CNSP. In har CNSP suka yi aiki da wannan shawara, ina mai tabbatar muku wallahi sai Allah ya naɗe duniya ba za a amince da su ba. Jawabi na gaba, jan babban magana, suka ce wutar lantarki. Nijar tana da hanyoyi wanda ya kamata a Afirka a ce mu ne muka fi kowa wutar lantarki. Muna da sola, rana mai hasken rana ya kamata a yi ta. Muna da charbon, ya kamata a yi wutar charbon. Muna da uranium, ya kamata a yi wutar uranium. Muna da barrage Kandadji, ya kamata wannan barrage Kandadji a je a ce an kammala wannan wuta. Wato wannan mutane na jinjina musu, Allah saka musu da alkhairi. Suka ce idan har aka yi yau Nijar ya kamata a ce an kawo matakin da wuta birni da ƙauye akwai ta, talaka ya sha wuta da sauƙi da rahusa. Amma gwamnatocin baya, shugabanni a zalimai wa'anda ya zamanto ba dan al'umma suke ba dan talakawa ba, sun ci amana da wannan hujjojin kaɗai da wa'annan suka gai. Wa'annan kuma 'yan ƙasa ne, a Télé Sahel ta ƙasa suka zo suka yi bayani. Taro ne CNSP ta kira su, suka gaya ma gwamnatin CNSP tsantsan gaskiya abin da za a yi ma talaka ya ci amfanin shi yau, gobe talaka ya ci amfanin shi kuma ya tuna da su. Wannan shine gaskiya, wannan su ne 'yan ƙasa wanda suka san halin da ƙasa take ciki. Irin wa'annan mu su muke goyon bayan su, su muke dafa ma. Irin wa'annan mu su muke tare da su, su ne ra'ayinmu. Mazan jiya kenan, Ubangiji Allah ya dafa mu. Jama'a, jiya an yi taro a Burkina Faso. Wai 'yan siyasa ana so a maido da demokrasi, yaushe za a yi transition, Ibrahim Traore sauka daga mulki. Suka ce shekara 3. 'Yan ƙasa kai tsaye suka zo suka haɗa dandazo, suka yi to zanga-zanga, suka zo fadar da ake yin taron, suka ce ba za su gusa daga wajen ba sai an maida wannan daga wannan shekara 3 sama ga shekara 3, an maida shekara 10. Aka lallabe su, aka yi matsaya akan shekara 5 zai yi. Kai, Allahu akbar. Wayyo Allah, yabon gwani ya zama dole. Wannan fa shine ake ce ma shugabanci, wannan shine ake ce ma namiji, wannan shine ya zo dan al'umma, wannan shine ya zo dan ƙasa. Wallahi ya cancanta, ya cancanta. 'Yan ƙasa da kansu da 'yan siyasa kuma da matsiyatan ma duk da ake gani, duka turawan duk da gurɓata su da yaran su, dole suka yarda aka aje shekara 5 zai. Idan ya yi shekara 5 sannan a zo a aza takara, kuma a cikin shekara 5 in za a aza takara, kuma shi ma sai aza takararsa.
Wannan wani abin girmamawa ne, abin jinjina ma 'yan Burkina, kuma muna musu addu'a, Ubangiji ya Allah sa su yi nasara, Allah ya sa su yi nasara, Allah ya sa su yi haka. Duk abin da ka gani ya zo ga wani, ka yi fatan naka yayi. Muna kira ga su Abdurrahman Tchiani su aje wannan shekaru da suke yi ta yawo da su bisa kai, dan Allah shi koyi da Ibrahim Traore. Kai mu mun yarda da wannan tsarin nashi, kuma wannan tafiya gaba ɗaya duniya ba wani wanda yake shakka tafiya Ibrahim Traore. Duk da har-har da ake kame so uku ana kawo ataka ana so a kashe shi, amma bawan Allah nan bai daina yawo ko fita ko yin aikin da yake yi. Boda ta Burkina Faso da ta Cote d'Ivoire buɗe take, 'yan kasuwa suna business, suna abubuwan su, kuma duk da kashe shi da ake so a yi, ya yarda ya ba da rayuwar shi ya mutu akan wannan tafiya. 'Yan ƙasa kuma sun nuna cewa duk wanda ya kashe wannan mutumin to ya kashe su, sai dai ƙasar ta watsi. Ni da kaina ina taya su addu'a, Allah ya sa su yi nasara.
To Allahumma amin, ilahu jalla mai duka ya tsare ƙasashen yankin Sahel da ma ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Mai sauraro, domin ci gaba da samun ingantattun rahotanni da labarai a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe domin jin labarai da rahotanni, musamman ma akan abin da ya shafi Nijar, Mali, Burkina Faso da ma ƙasashen yankin Sahel baki ɗaya. Haka zalika mai sauraro, idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani a halin yanzu. Mu ne maka fatan alkhairi tare da fatan ilahu jalla mai duka ya mana gamdakatar, ya sa kuma Aljannatul Firdaus ce makomar mu baki ɗaya, ya riƙe hannayen al'ummar mu baki ɗaya da ma shugabancin al'ummar baki ɗaya, ya sa dukkan wani sharri da makircin masu makirci ya koma kansu, ya mana gamdakatar, ya zauna mana da ƙasashenmu lami lafiya, ya taimaki al'ummarmu baki ɗaya. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka zauna mana da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, da wannan muke godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.